Na'am. Sai kuma tambaya ta wannan bawan Allah da yake tambaya cewa suna a cikin halin bulaguro. To lokacin da suka tsaya za su yi arwalla a daji, ashe bidon da an ka sa ma ruwa ashe akwai essence, warin essence yake yi. Kuma ruwan an ka sansana kana jin warin essence. To yake tambaya cewa wai malam, a nan ruwan za mu yi arwalla da su ne ko mu bar ruwan mu yi taimama? Alal haƙiƙa, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, ruwa yana da ainihin wato siffofi guda uku. Ɗaya daga cikin wannan siffofi na ruwa ya canza, to wannan ruwan ba zai yi ibada ba, amma ana aiki da shi abin da shahi wato abin nan al'adat, wajen abin da shahi amfani da aka yi amfani sha, ko babu lahi ka sha ruwan da yake warin essence, yanzu ba zai cutar da kai ba. An gane ko? Babu lahi a yi amfani da su ko ka yi wanka da su, wanka ba na ibada ba, ko ka yi tsantsama ko abin da ya haka ya kama da haka. Amma wajen ibada la. Siffofin ruwa guda uku, ɗaya daga cikin wannan siffofi na ruwa guda uku in ya canza, wannan ruwan bai arwalla, bai tsarki, bai wankan janaba. Akwai ainihin ruwa yana da iska. Mai iska? A shaƙi iskansa, a ji iskar ruwan. Sannan yana da ainihin ɗanɗano. Ɗanɗano ina ake gane shi? Ta baki, a ɗanɗani ruwan, a ji ainihin ruwan. Asalin ruwan mai zaƙi ne tun can azal inda a gino sa, haka yake mai zaƙin, yana ibada. An gane ko? A'a, ruwan an gino shi a rijiya tun can asalinsa, wato lami ke gare sa, yana ibada. A'a, wurin an gino wannan ruwan ya haɗu da can sun yi wasu itatuwa, har ruwan suna ainihin iska, suna ɗanɗanon itatuwan da ke na wurin, yana ibada, ana arwalla da shi. Saboda yana cikin abin da la yumkin ihtirazuhu, bai yiwa a raba shi da wannan wurin. An gane? Yawwa, da haka kenan ko da ɗanɗanon ya canza, in dai asalin haka yake, yana ibada. Ana fahimta? Sannan abu siffa ta biyu shine launin ruwan kamarsa. An san ruwan asalinsu wannan ruwan farare ne, sai aga sun canza sun kuma baƙaƙe, to ba sa ibada. Ba za a yi arwalla da su ba, ba za a yi wankan janaba da su ba. An gane ko? A ruwan an san yadda suke baƙaƙen ruwa da su aga sun kuma fararen ruwa. Sun canza duk gaba ɗaya. An gane? To wannan yadda malamai suka yi magana akan cewa kuma abin da za a ce in ya canza wannan ruwan, in tahir ne, malamai su ce yana iya yi ibada su ayyar Allah da su. An gane ko? Amma in ya zamo abun nan ba tsarkakakken abu ne faɗa a cikinsu ba, to ko da najisa kaɗan ce, wasu malamai sun akan cewa in ya zamo najisa ma kaɗan ce, amma ruwan da ruwa da yawa ne, to wannan ruwan suna iya su yi ibada. Amma wasu ganin a'a, in ya zama ruwa najisa ta faɗa a cikin ruwa, to ai najisa kuma tana nan, tana iya ainihin wato ko bata gayyara ɗanɗanon abun ba, ba zai yi arwalla. Amma dai mafi magarin jaye shine magana ta Annabi da in nuna ɗaya daga cikin siffofin in sun canza, ko launin sa ruwan, ko ɗanɗanonsa, ko iskansa, to babu shakka abin ruwan ba za su yi arwalla ba. Ana fahimta ko? Yawa, su ne masu malamai suka keɓance abin da yake mai tsarki ne ya faɗa a cikin wannan ruwan, wanda ana iya a yi amfani da shi. Ana fahimta ko? Suna ganin ba laifi ana iya amfani da shi a wannan ruwan, in dai abin da ya faɗa a cikin wannan ruwan mai tsarki ne, kuma ana abin nan mutane sun saba suna amfani da wannan abun. Amma dai magana dai wannan zahirin hadisi, launi na ruwa in kamar shi ɗanɗanon shi ya canza, ko kuma ainihin launin sai canza, ko iskan sai canza, ba za a yi ibada da shi ba. To kaga ɗan uwa da kuke ɗauke da wannan ruwan, ashe bidon yana warin essence, har ruwan sun canza suna warin essence. Shin kuma ga ku cikin daji, kuma ga lokacin sallah ya kama, shin wannan ruwan za ku cayo ku yi arwalla da su, ko ku bar wannan ruwan ku ci gaba da shan abunku tun saboda ya halitta ku yi amfani da su wajen al'ada ku riƙa sha, ko yaya? To magana mafi rinjaye shine malamai sun tafi akan cewa a nan an tun daga ruwan, tun da sunan ruwan ya samu, ko da ruwan wani abu ya faɗo a cikinsu, to sai a yi arwalla tukun, sannan kuma daga baya a biye da taimama. An gane ko? Sai mutum ya yi arwalla sannan ya biye da taimama. Ana fahimta? Kamar mutumin da yake da ruwa ga su ba su isa ta yi arwalla, ‘yan kaɗan ne, Ba su ta wanke gaɓoɓi zuwa hannuwa shikenan sun tsaya. Wasu malamai suna ganin cewa ya fara da ainihin wato arwallan inda ruwa suka tsaya sai shi kammala da taimama. An gane ko? Tunda Allah ya ce falam tajidu ma'an, idan ba ku samu ruwa ba wannan za ku yi ainihin wanka ko ku yi arwalla, fatayammamu sa'idan tayyiban, sai ku je ku yi taimama. Sai suka ce ai ga ruwan kuma sai dai bai isa ba ne. Sannan ai ga ruwan sai dai ruwan kuma yana da matsala ne. To suka ce ana iya mutum ya yi arwalla tukun ya gabatar da, tunda asalin abin da Allah yake kira ya ayyuhal ladhina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. An gane ko? Yawwa. To kenan ana tun magana ce ai gashi kuma an samu ruwa, to sai dai kuma ruwa yana da illa. To amma su malamai suka ja da ba su ce to a fara yin arwallar tukun, ai amfani da zahirin aya, sannan kuma a komo a yi ai taimama, kuma kowace aya an yi amfani da ita. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am, wannan shine a taƙaice dan uwa.